Daga lokacin da an ka fara mulkin mallaka har zuwa lokacin da an ka haɗe tsakanin kudu da arewa, to arewa ta yi arziki, ta yi tasiri, saboda na da yawan mutane, kuma galibin abubuwan da Turawa ka so ga wannan lokacin suna yankin arewa. Kayayyakin gona, abin da ya shafi irin auduga, ya shafi gujiya, ya shafi nau'ukan amfanin gona daban-daban wanda ga wannan lokacin suka buƙata, to ya yi yawa arewa.
Masu sauraro, sannunmu da sake kasancewa da ku a shirin Inuwar Al'umma. Zainab Muhammad Daniya ce ke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri. Kamar kullum, shirin Inuwar Al'umma yana duba ne da kuma hango mana lamurra da suka shafi al'umma baki ɗaya.
A yau za ku ji mu da tattaunawar da muka yi da Farfesa Attahir Ahmad Sifawa, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usmanu Danfodiyo da ke garin Sifawa.
Northern Nigeria tana da tarihi, amma dai a farkon ƙarni na 20 sannan an ka samu Northern Nigeria hukumance, an ka san an ka rattaba mata wanda suna na Northern Nigeria na Nigeria, sannan da Northern Nigeria ɗin gaba ɗaya. To amma an ka dibi ƙasa ta Northern Nigeria yanzu, ya ƙunshi daɗaɗɗun dauloli waɗanda an kai, waɗanda sun ka rayu cikin wanga yanki da aka ce Northern Nigeria a yau. Muna da daɗaɗɗen daular Borno, muna da tsohin dauloli na ƙasashen Hausa irin Kano, Zamfara, Katsina, Zazzau, Daura, Kebbi, Gobir da sauransu. Sannan ka koma can yankin Najeriya ta Arewa da tsakiya kenan, kaga akwai tsohin dauloli irin na Nufe, da irin na Kwararrafa, da irin na Igala, da har Ibira. To duk waɗanga yankuna suna da daɗaɗɗun dauloli ga tarihi waɗanda yake sun wanzu, sun yi lokaci mai tsawo, sun ba da gudunmawa ga ci gaban wannan yankin. Waɗannan daulolin sun daɗe kuma suna da cikakken tarihi mai yawa ko mai muhimmanci. To amma a farkon ƙarni na 19, to sannan na an kai jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, an ka jaddada addinin Musulunci a wannan yanki na Afirka ta Yamma. Kuma wannan jihadin na Shehu, mahi yawan ƙasashen da aka ce mai Northern Nigeria, to sun haɗo cikin daular Usmaniya da Shehu Usmanu ya kawo. Daular ta ƙunshi mafi yawan jihohinmu na arewacin Najeriya, in ka cire wasu yankuna irin ɓangaren Filato da Benue. Ko shi jihadin ya shiga wasu sassa, amma dai ba kawai da yamma mai sauran yankuna ba. Haka ta ƙunshi wani ɓangare na Chad da Niger da Benin da Burkina Faso. To duk wannan waɗanga daular ta ƙunshi haka nan. Saboda haka kenan abin da aka ce ma mafi yawan arewacin Najeriya ya faɗo cikin yankin da daular Usmaniya ta kahu ta kuma wanzu, to har zuwa farkon ƙarni na 20. Dama tun cikin ƙarni na 19, kai da kawo da hada-hadar da Turawa ka yi a wannan yanki na Afirka ta ƙaru ƙwarai da gaske. Wadda tun ta fara tun lokacin ana hada-hadar bayi, sun shigo sun yi hada-hadar bayi, sun ka koma hada-hadar kasuwanci, sayan kayayyakin gona daban-daban waɗanda suka buƙata, su kuma suna kawo nasu, an dai wannan hada-hadar. To ko da ƙarni na 19 ya doshi ƙarewa, to sannan na salon alaƙar mu da Turawa ta canza. Da suna to a matsayin baƙi 'yan kasuwa ko domin su yi cinikayyar bayi ko kuma wasu ababe da aka sayarwa a nan. Amma sai sun ka canza tunani na ganin cewa abin da suka buƙata su to su mallaki Wannan yankin namu na arewacin Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya.
Kenan wannan na nuni dole na a fara ɓoye sirruka na gari da kuma wasu abubuwa, ba komai ake bayyana ba don gudun ƙila akwai wasu ababe.
Eh, haka na. Ai kaga duk wanda ya san abin da ya kai, ko mutum ƙashin kai ne ko iyali ko gari ko ƙasa, dole zan tana da sirrora waɗanda yake ɓoyayyu sai ga amintattun 'yan ƙasa. Saboda haka ba da za a yi baƙo ya shigo a ce ya samu irin wannan sirrin. To amma duk ƙasar da ta ga cewa duk sirrin ta ga hili yake ko an san da shi, to ba ƙasa ta wadda ta san abin da ta kai ba. Kawai da ko mutum ya zan bai da sirri, duk abin da yana ya tawa ya faɗi, to kaga ba mutum na ba. To haka ita kanta ƙasa. Saboda haka da salon alaƙa ya canza, ya zan abin da suka gure su to su yi mulkin mallaka. Gallar da suka samu ta hada-hadar cinikayya ta kasuwanci bata ishe su ba. Suna ga abin da ya kamata su to su mallaki yankin saboda su tace tattalin arziki mai ɗimbin yawa daga yankin. Kuma shi yasa 1884 zuwa 85 sannan na an ka yi zaman Berlin, abin da ake cewa Berlin Conference. Manyan ƙasashen Turai sun ka haɗu, sun ka tattauna, sun ka ci ma matsaya akan kasafawa da raba Afirka tsakaninsu domin su yi mulkin mallaka. Kuma ga wannan zaman da aka yi na Berlin, to nan arewacin Najeriya ya faɗa cikin inda aka cewa sphere of influence na Burtaniya, wato yankin da aka ganin cewa ita Ingila tana da alaƙa mai ƙarfi da su kuma ta yi tasiri ga wannan yanki. Saboda haka ita ta cancanta da ta mallake shi a matsayin yankin da zai zauna ƙarƙashin ta na mulkin mallaka. Saboda haka da sannan ƙarshe-ƙarshe wannan ƙarni sai alaƙar ta canza, sun kai ta ɗaukar matakai waɗanda za su su mamaye wurin ta hanyar rubuta wasu takardu da yarjejeniyoyi tsakaninsu da sarakunanmu, wanda ka nuna amincewa sarakunanmu ga su yi hulɗa da su ko kuma su karɓi abin da suka cewa protection nasu, na sun yadda su ba su kariya. To duk lokacin da wani yanki ya ce ya yarda da protection nasu, to a kaikaice kawai yana cewa ya yarda da mulkin mallaka, su to su mallaki wurin su kare wurin. Mafi yawan abubuwan da sun kai ta sakawa cikin waɗannan yarjejeniyoyin da yaudara ciki, saboda wani bi za a to a yi guda biyu, a yi ta Turanci, a yi ta Arabiya. Ta Arabiya mutanenmu na ganewa, amma ta Turanci sai a rubuta abin da aka ga dama, saboda haka sai su sa hannu. Wannan dai yana cikin abubuwan da Turawa sun kai ta yi kafin su taho gaba gaɗi su mamaye yankin a matsayin yankin da yake ƙarƙashin mulkin mallaka. Amma a 1 ga watan Janairu na 1900 daidai, wato 1900, to sannan na an ka aiko Lugard, Captain Lugard ya taho a matsayin shugaba na yanki na arewacin Najeriya. Saboda haka sannan na ya taho a Lakwaja, ya fara yadda zango ne, ya kafa tutar Burtaniya a wannan rana ta 1 ga watan Janairu 1900 daidai ya kafa, sannan ya jawabi ne na farko. Wannan jawabin abin da ya kunsa ya shelanta ma duniya na cewa da ran nan to duk gaba ɗaya yankin da aka ce ma Najeriya ya faɗa ƙarƙashin mulkin mallaka na Ingila 1900 daidai. To kaga da wannan lokacin da an ka samu ita Najeriya da arewacin Najeriya. Amma kahin sannan ko alaƙar da Turawa ka yi da yankuna, to tana alaƙa da su a matsayin yankuna na daular Sokoto, daular Nufe, daular Adamawa, daular Borno da sauransu ɗaiɗaiku. A kudancin Najeriya ma inda sun kai daɗewa, to sun kasafa. Legas sun ka fara ci da yaƙi to 1851, kuma sun ka tabbatar da kawar daular na koko mulkin mallaka 1860. Da sannan 60 zuwa 61, Lagos ta zan ƙarƙashin mulkin mallaka na Ingila. Haka sun ka ci gaba da shiga wasu sassa na kudancin Najeriya, irin inda aka ce ma Bight of Benin and Biafra, can yankin Niger Delta musamman, shi ma sun shigo tun 1840. Wannan lokacin na sun kawo da turo jekadansu. Akwai wanda aka kira Beecroft a matsayin consul, wato kawai jekada, amma ba jekada irin na mu'amala ta tsara ba, wanda zai taho yana wakiltar gwamnatin Ingila a wannan lokaci. So sun yi ta abin da suka yi tun wannan lokacin, ka gani, amma ba su game yankin gaba ɗaya sun ce ya koma ƙarƙashin su a matsayin Najeriya ba. Akwai wata mata da aka ce ma Flora Shaw, kawai yarinya za a cewa yarinya ta shi Lugard, saboda Lugard ya aiki a Najeriya ƙarƙashin kamfanin Royal Niger kafin ya koma gida a naɗo shi a matsayin High Commissioner. Saboda haka ita ta ba da shawarar cewa yankin da Ingila ka kula da shi nan a daidai wanga gulbin Kwara da gulbin Benue, wanga yankin na Najeriya ta yau, tana ba da shawarar a sa mai Najeriya, saboda dama ɗan wanga gulbin an sa mai Niger. Niger kuma ana nufin kawai bai Sudan da Larabci, an ce Sudan ana nufin ƙasar baƙar fata. An ce from Niger na an samu Negro, na an samu Niger, so baƙar fata. Saboda haka wanga gulbin sai sun samu River Niger. Saboda haka sai an ce to wanga yankin na wanda a daidai da waɗanda gulaben manya guda biyu, suna ba da shawara a kira su da suna Najeriya. Kuma abin da an kai kenan. Saboda haka a 1900, 1900 daidai, da shi Lugard an ka naɗa shi a matsayin High Commissioner, matsayin kenan shugaba mai sa ido ga wannan yanki, da ya to sai wannan jawabi kuma ya ambaci yankin a matsayin Najeriya, kuma ya ambaci wannan yankin namu a matsayin Najeriya ta Arewa. To kaji inda Northern Najeriya ta samu asali. Saboda haka da sannan an yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin su Turawan Ingila ƙarƙashin Lugard da sojojin da ya to da su da sarakunanmu na daulolinmu waɗanda ƙarƙashin musamman daular Usmaniyya.
Arewacin Najeriya da kuma kudanci duka ɗaya ne lokacin da Turawa na game su. Ya aka yi wasu ke ganin kamar yankin kudanci ya ɗara na arewaci?
Ai ga lokacin da an ka fara mulkin mallaka har zuwa lokacin da an ka haɗe tsakanin kudu da arewa, to arewa ta yi arziki, ta yi tasiri. Saboda na yadda yawan mutane, kuma galibin abubuwan da Turawa ka so ga wannan lokacin suna yankin arewa. Kayayyakin gona, abin da ya shafi irin auduga, ya shafi gujiya, ya shafi nau'ukan amfanin gona daban-daban wanda ga wannan lokacin suka buƙata, to ya yi yawa arewa. Saboda haka ko da an ka fara mulkin 1900, akwai wanga yanki na Northern Najeriya, wato arewacin Najeriya, wanda shi a ƙarƙashin Lugard. Akwai yankin Lagos, akwai yankin kudancin Najeriya. Haka suke yankuna uku farkon al'amari. Sai 1914, to sannan na an ka dunkule Najeriya gaba ɗaya, da wanga yankin arewacin Najeriya da yankin Lagos, sannan da yankin kudancin Najeriya, sai an ka haɗe su, sai aka ce ma amalgamation, wato an ka samar da dunkulalliyar ƙasa guda wadda aka kira Najeriya. To kaga da wannan 1914 sannan na Najeriya ta wanzu a matsayin dunkulallen ƙasa. Kuma kowane yanki kawo da na ce ma ga wannan lokacin arewacin Najeriya suna da matuƙar tasiri da amfani ga su Ingila. Sun fahimci cewa akwai buƙatar haɗa yankunan ga gaba ɗaya, saboda sannan za su yin jin daɗin mulki da samun gallar da suka buƙata.
Yanzu in sun ɗauko kayan su za su towa na arewacin Najeriya, in ƙasashen na daban-daban, tun da can sai an yi musu haraji, za su wahala. Haka in sun sai kaya da nan za su yi ta da su a an sha haraji na an sa can. To amma in ƙasar tana dunkulalla, shi kenan, da ka shigo Najeriya, Najeriya ka shigo duk abin da aka so. To akwai dai dalilai da yawa waɗanda sun kasa an kai wannan gamin gambizan na 1914, wato 1914. Kuma da sannan kaga Najeriya sai ta wanzu a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalla. Akwai wanga yanki namu na arewa, sannan akwai yankin yamma, yankin Yarbawa, sannan akwai yankin gabas, yankin Inyamurai. Ai yadda al'amari ke, kayan tahowar Turawa, gaba ɗaya alƙibla ta ci gaba tana arewacin Afirka zuwa ƙasashen Turai da Larabawa. Can ci gaba yake na an ka samu daɗaɗɗun dauloli waɗanda da tarihi da arziki, irin daulolin Mali ƙarƙashin su irin Mansa Musa, irin na Songhai, su Askiya da sauransu, da Ghana, da ma daulolin da na ambata nan na cikin Najeriya. To amma da Turawa sun ka su kuma sun ta kudu ta ruwa, saboda haka ta nan sun ka shigo. Tun wanda sun ka shigo sun riga sun kakkasa Afirka gida-gida, ƙasa-ƙasa. Saboda haka in ka ce yanzu ka zo da tekun abin ga Libya ka taho nan, sai ka ƙetare ƙasashe daban-daban. Na farko dai babu hanyar ruwa, tafiya cikin Sahara da kaya wahala gare shi. Amma ta ruwa da yake da ta ruwa suka tahowa, to su sun yi sa a kudancin Najeriya suna bakin ruwa. Saboda haka an to da kaya nan aka sauke su, da nan aka ɗauko a tai. To duk kayan da an ka to an ka sauke ga ƙasa, dole a ba da haraji. Saboda haka sai sun suna amfana da wannan haraji. Kuma ana kawo kayan nan aka fara kawo, saboda haka dole sai a wajen. Dole mutanen mu nan su ta kudu su ɗauko kaya, saboda duk kayan da ka sani ana tuwa da su, to wannan lokaci ta ruwa aka tuwa da su. To wannan sai ya taimaka ma kudu ta samu wani fa'ida wadda arewa ba ta da. Saboda haka sai zan sun yi arewa ci gaba na tattalin arziki. Ko a Najeriya yau, ai wannan damar ta inda sun ka samu kansu na kasancewa su bakin ruwa shi abu mafi girma wanda ya taimaka ga ci gaban tattalin arzikinsu da ci gabansu. Saboda ni gaba ɗaya alƙiblar kasuwanci yanzu tana kudu, saboda ta can kasuwancin ka shigowa. Saboda haka su adda haraji, in Turawa da wasu mutane sun to da wasu ƙasashe ta nan suka shiga, su buƙaci gine-gine inda za su zauna su yi sana'a, su taho da kuɗaɗe inda za su shigowa su yi mu'amala da mutane, su biɗi kayayyakin masarufi da sauransu. Saboda haka dole tattalin arzikinsu ya hina arewacin Najeriya ci gaba. Karewar ƙasau sai sun kai sa'a kuma ya zama mai yawan mai wanga ɗanyen mai wanda akwai Najeriya kuma yankin su yake. Bayan sun samu fa'ida ta zama su ka kontrolin mai yawan haraji na Najeriya tunda ta ƙasar su aka shigowa, kuma sai zan suna da mai galibin jihohinsu na kudu. Saboda haka kuma ga tsarin mulkin Najeriya irin yadda aka raba arzikin ƙasa, to duk ƙasashen da aka samu mai cikin wannan yanki suna da wani kaso fiye da sauran jihohi waɗanda babu mai a cikin yankunansu. To waɗanda abubuwa sun ka tattara sai zan su yankunan kudu sun samu fa'ida kuma sun yi ci gaba na tattalin arziki da ci gaban rayuwa fiye da yankin arewa ta yau. Saboda haka wannan shi an musabbabi. Arewacin Najeriya rashin shugabanci na ƙwarai. Don duk matsalolin da muka fuskanta, ai in yawan al'umma na yanzu ba a kamanta mu da China, amma kuma in ka ce sun yi ko ina ci gaba a duniya ba kai kuskure ba. A ce yawan jama'a yana iya zama alheri na yin kyakkyawan amfani da shi. To amma matsalar da muka samu, shugabanninmu tun lokacin da an ka kashe shugabanninmu na farko, to tun sannan yankin arewa da ma Najeriya ta shiga cikin hitina. Saboda su adda cikakken kishin ƙasa, sun karɓi, sun fafutuka samun yanci, kuma sun karɓi mulki da niyyar su ciyar da yankin su gaba. An ɗauko harsashe na ci gaba, an fara kawo kamfuna, an kawo jami'o'i da bankuna, an fara samar da gine-gine Na ababen masarufi, tituna da sauransu, wanda da sun ci gaba da sun ka ɗauko cikin ga wannan lokacin babu kuɗaɗe waɗanda aka samu ga ɗanyen mai, to da yanzu Najeriya ta zan kowace ƙasa. To tun lokacin da aka kashe su, sai zan kullum gara jiya da yau ga sha'anin shugabancin Arewa. Kuma zan shugabanninmu na wannan lokaci kwata-kwata ba su da alƙibla ga shugabancin da galibin su kai. Sun ɗauki shugabanci a matsayin hada-hadar kasuwanci, inda aka to a sa jari, a anshi mulki, a ribaci abin da aka ribata na tattalin arziki, shi kenan. Saboda haka sai a shekaru babu wani ci gaba na a zo a gani. Wannan rashin shugabanci shi yasa ka ga ta ɓangaren tattalin arziki an tsere mana. Al'ummar mu ma ba ta samu tarbiyyar da taka buƙata ba ta zama al'umma ta gari. Yau galibi mutanenmu ba su da aiki ko dai sai bara da zaman banza da yawon cin rani da rashin kula da ilimi, abubuwa dai waɗanda suna aka kallo a ce al'umma ta ci baya, saboda sun kasa samun jagorori waɗanda za su aza su bisa hanya wadda ya kamata kuma su tilasta su tsayawa bisa wannan hanya. Saboda haka kaga matsalar shugabanci ta farko, don duk da rashin zaman lafiya yanzu da muke ciki, rashin shugabanci shi ya kawo shi. A da lokacin da akwai shugabanci na gari, duk inda ka sani ƙasar ga yana ƙarƙashin kulawa wani, kuma yana nan ya kai dungu ya kai mari wajen ganin ya tsara wurin da ƙarƙashin ne. Ma'ana lokacin da sarakunan gargajiya suna kula da al'ummomi, ba ka tahowa wani gari yanzu a ce ƙauyen nan da Sa'idawa ko wani gari kai ko ƙauye na ƙarshe bakin iyakan Najeriya ka yada zango, ba sai hakimai da masarautar da kake ƙarƙashin da ta san da zamanka. In abin zargi kake ko kuma da aka tsoron sharri ne kake, za a gani kuma gwamnati za ta ɗau mataki. Saboda haka kenan da sannan akwai shugabanci, kowa na aikin da addini ya yi. Amma yau da gobe an kai tautowa da tsare-tsare waɗanda sun ka ruguza wannan tsarin shugabancin da aka isko na sarakuna, kuma wanga tsarin shugabancin na zamani na ƙananan hukumomi da siyasa, shi kuma ya zan tana ga hannun mutane waɗanda yake ba masu kishin ƙasa ba. Ya zan ba ma shugabanci ya dame su ba, a'a ko canya arzikin ƙasa ita ta suka. Saboda haka yau in kana kansila, in ma ba yanzu baya bayan gaba, yan shekarun baya an ka zaɓe kansila, ai akwai gidan mata shi can irin ƙwanna can za ka tarewa, babu ma ruwanka da mutanen Dambuwa. Yan shekarun baya a kansilolin mu suke galibin wanda za a zaɓe kansila wani ɗan tasha na wanda yake iyaka da gidan mata wurin dambe da sauransu. Saboda haka babu ruwa ne da al'ummar da yake shugabanci. Saboda haka duk matsalolin su ta sarkin da addini kuma kula da yankin an ce mai wannan, shi kuma wanga dan jagalle da an kafa shi kuma da amma bai san ciwon kai ne ba, ba ma abin ya dame shi ba. Saboda haka sai zan waɗannan yankuna na karkara sun zan babu shugabanci. An shiga sarakuna, an ba 'yan siyasa, 'yan siyasa ba mulkin sun ka damu da shi ba, abin da ɗaya damu da shi arzikin ƙasa, su dai su kwashe arzikin ƙasa su yi sharholinsu. Wannan ya babban matsalar da ta sa sai zan yankunan mu musamman na karkara ba jagoranci, ba su ƙarƙashin kowa. Saboda haka ɓarawo na ya to ya zauna, mai sata shanu na ya to ya zauna, ɗan ta'adda da ɗan fashi da makami duk suna ya to zauna ga gari, babu wanda zai ce musu domin. Shugabannin nan na gargajiya yanzu babu mulki ga hannunsu, kuma babu wani tanadi da aka yi suna cikin tsananin talauci. Saboda haka ko suna son su yi magana ba su yi. In sun taho local government, local government ta mutu. In ka ga caji ofis na 'yan sanda, kila ka iske ɗan sanda 40 ko 50 ga local government, suka tsaron local government. Kuma ko su ga kamar su irin kansilolin can na ba ka misali. Saboda haka dama rashin sa'ad da mun kai can da al'umma kyamar irin ayyukan su kai. Saboda haka sai mashiririci ko wanda al'umma ta gaji da shi sai a ce a tura shi ɗan sanda ko soja. Saboda haka yau shi na ga tsare dukiya da rayukan jama'a. Kuma ga shi dama ba zaɓaɓɓu nan cikin al'umma ba, a sharata cikin al'umma galibi an kai tura.
Alhamdulillah, baya bayan ga an samu canji, mutanen kirki ko da iri sun shiga saboda aiki ya daraja. Amma duk inda an kai to kuma har gobe ƙananan 'yan sanda galibi za a ga cewa ba sun ciwon kansu ba sun yawa. To suna ta tsaron dukiya da rayukan jama'a, ba su da yawa, ba su da kayan aiki. Yanzu ga wata in ya ƙare, hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukuma da daidai a ce in ka ta ƙasashen nan ci gaba, ba hukumar 'yan sanda a caji ofis ba, ko 'yan sanda masu ba ba su ko kashe motarsu 24 hours ta kai tana sulu, don da zarar an samu buƙata hizgar ta dai suka su ta yi. To amma mu abin bakin ciki, ba wai masu fatar ba, ko nan sai a waye gari ba su ko da mai cikin motarsu don ba ba da kuɗin ba. Saboda haka ba su da mai wanda ce yau ya samu wata matsala wanda za su injin motar su su kai. Kai koke in ka da shi wani bisa an shi kuɗi gare ka a sau takarda a rubuta kokenka. Za a ga cewa wannan halin da ake ciki sai zan kowace ma'aikata ta mutu. 'Yan sanda da addade su tsare local government ba su da yawa, ba su isa, galibi ba san ciwon kansu ba, kuma ana musu kayan aiki. Saboda haka hakimi da a can ƙauye, ko ka ga matsala yankin ka, ka ko ka taho ka faɗa ma 'yan sanda, to ba a yi ma tanadi ko na sisi ba wanda za ka cewa oke, ka ga matsala yankin ka, bari ka samu mashin ɗinka lita guda ta mai fito ka kawo korafi, za a ɗau mataki. Babu wanda ya ma wannan tanadi. Sannan ƙarewar ƙarau, in ka iske 'yan sanda sun ga su ma da yake akwai gurɓatacci da yawa cikin su, in ka to ka kwaɓi ga abin da ka gudana yankin ka, kayan ma a koma gida an buga ma 'yan ta'addan cewa to ga abin da ake ciki, ko wane wane na wuri kaza ga shi ne ya to ya haɗe ga abin da kuke ciki. Saboda daga cikin su ma akwai ɓata gari waɗanda da alaƙa da 'yan ta'addan gada ɓarayi. Saboda haka kaga kai yanzu da ka to ka faɗi hakimi, yanzu kai rayuwarka take cikin haɗari. Saboda waɗanda ka faɗa maimakon su haka, tun da akwai masu hulɗa cikin su da su sun haɗa musu. Saboda haka yanzu kai an maƙiyansu. Kuma 'yan sandan ga da gwamnati ka kawo aiki na ka to ka faɗi ga matsala yankinka, babu koronsu da kai. Su ba su iya baka kariya in ka koma ƙauyen nan. Ne zan ko ɓata garin nan sun so su kai ma wani farmaki, gwamnati da kafa aiki ka to ka taimaka ka faɗa mata matsalar yankinka, ba ta iya kare ka. Saboda haka sai an kawai gari hakiman ga har waɗanda ka ganin matsala cikin yankin su, musamman irin wa da alaƙa da rashin zaman lafiya, ta'addanci, to ba su haɗi. Saboda in sun haɗi sun ji rayuwarsu cikin haɗari, sai dai su zauna suna kallo, saboda gwamnati ba ta iya tsare musu rayukansu in sun yi mata aikin da ya kamata. To ka ji abin da ya sa sai miyagun ɓata gari da 'yan ta'adda sun sake dazuzzuka da ƙauyukanmu, kuma babu abin da ya kawo ga face haɗama ta shugabanni.
Shirin Inuwar Al'umma kenan yake zo muku daga nan tashar Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya ce ke gabatar muku da wannan shirin. A nan kuma nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.
Ai ga lokacin da an ka fara mulki.